لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وعظيمنا محمد بن عبد الله الصادق الوعد الأمين، وعلى آله المطهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القرار والثبات والدين. Baka jama'a, assalamu alaikum. To muna wa Allah madaukakin sarki godiya wanda ya nuna mana wannan rana ta Laraba mai albarka, wadda muke gabatar da karatun littafi mai albarka, Muwaɗɗa Malik. A yau muna 10 ga watan Jumada Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda yake ya daidai da 15 ga watan Disamba a bisa lissafin Nasariya 2021. Muna wa Allah madaukakin sarki godiya kamar yadda rana ya to dama muka yi godiya bisa ga ni'ima da Allah ya ba mu ta musulunci. To ni'imomi dai suna da yawa wanda ya kamata mu ka faɗakar da kawunanmu lokuta zuwa lokuta. Akwai ni'ima ta afiya. Kun san ita ma wajibi ne mutum ya kawa Allah godiya akan wannan ni'ima. Ni'ima al'afiyatu, lafiya. Lafiya, Malam Bahaushe ya ce uwar jiki. Idan mutum ba shi da lafiya, duniyar shi ma za ta gigita gaba ɗaya. Kuma inda za ka iya gane ni'ima babbar abu ce. Akwai abu guda huɗu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar tashi alƙiyama ɗan adam ba zai kushe ba, za a mai tambaya akan abu guda huɗu. Daga cikin abin guda huɗu kaga akwai ni'ima. Ya ce la yazalu qadama abdin yus'alu an arba'in yawmal qiyama. Idan ka zo ka tsaya gaban Allah, diddiganka ba zai kushe ba, kana tsaye gaban Allah, diga-diganka ba za su kusa ba, sai an ma tambaya daga abu guda huɗu. To daga cikin abin guda huɗu kaga sai ya kawo ni'ima ta jiki. Sai an ma ni'ima, an ma tambaya akan ni'ima ta gangan jikinka. An ji su bihi fi ma ablahu. Za a ma tambaya bisa gangan jikinka, cikin me ka aiwatar da shi. Wannan ni'ima yana da kyau ɗan adam ya ba Allah godiya a kanta. Sannan abin da za ka iya lura, yau idan aka waye gari aka ce baka da lafiya, za ka iya ba da duk abin da ka mallaka don a baka lafiya. Inda za ka iya ganewa ɗan adam Allah ya ma gata, musamman kai talaka, musamman talaka, wallahi talaka Allah ya ma gata, kuma gata babba. Yanzu yau za ga mai kuɗi idan ba shi da lafiya, za a kai shi Amerika, za a kai shi Rasha, za a kai shi Ingila, za a kai shi Jamus. A ce an zo an kashe miliyoyin kuɗi. To inda kai ne irin wannan ciwon ya same ka, ya za ka yi? Kai jika 100 ma za ka ta kanka baka. In wannan ciwo ya same ka, ya za ka yi? Sai dai ka mutu. To za ga wannan mai kuɗin Allah sai ya ɗora mai ibtila'i, Allah ya ɗora mai jarrabawa, a yi da kai shi ƙasashe, amma sai ka ji ana ta lafiyar har yanzu bai samu ba, har yanzu dai ana na ana yi. Turawan sun yi, an yi na gargajiyar, an yi kaza, an yi kaza, amma sai a ce lafiyar har yanzu dai bata samu ba. Ashe kai ɗan adam, idan Allah ya baka lafiyar wannan, ka gode wa Allah kuma ka bauta ma Allah da lafiyar. Amma sau da dama muke ɓata lokaci a lafiyar mu a aikin banza. Maimakon ka zo lafiyar taka, imma ka yi karatun Alƙur'ani, imma ka yi zikiri, imma ka yi istighfari, imma kaza kaza kaza, ga suna wanda za ka samu lada.
Sai ga kawai wannan lafiyar ka je ka ɓata ta aikin banza. Sai ka je kawai ka ɓata ta aikin banza, wanda kuma duk numfashi guda idan ya fita ba zai dawo ba. Idan Allah ya sanya lumfashi miliyar 1000 za ka yi, to duk lokacin da lumfashi ɗaya ya fita ba zai dawo ba. Lumfashinka da kowane lokaci rage yake. Cikin kowane lokaci kana cikin raguwa ta lumfashi. To amma sau da dama ɗan adam bai san wannan. Sai mace za mu je can majalisa mu zauna mu yi hira, kana ɓata lokaci a banza wallahi. Ga aiki yana gabanka. Da ka je ka yi majalisa ta hira, ka yi awa guda kana hira, gara ka yi minti 10 ka yi hailala, gara ka yi minti 10 ka yi istighfari. Wallahi a rage majalisa ta hira ba ta da amfani. Ka rage majalisa ta hira, don duniya wani da zance ba za ka iya mata ba, da zance ba ka isa ba ka kai nauci duniya. Saboda haka ka yi abin da za ka ribaci wannan lafiyar taka. Ko shakka babu lafiya tana daga cikin babban ni'ima, kuma mu yi kawa Allah godiya kanta, kuma mu yi ka bauta ma Allah da ita. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulu ahadukum amalahu aljanna. Ya ce ɗayan ku aikin shi ba zai kai shi ba aljanna. Duk ka kare aikinka, aikinka ba zai kai ka ba aljanna. Sai sahabbai suka ce wala anta ya rasulullah? Suka ce har ma kai ma ki Allah, wannan yawan aikin naka, aikin ka ba zai kai ka ba aljanna. Sai annabi ya ce wala ana illa an yatagammadiyani lahu bi rahmati. Sai dai in Allah ya lulluɓe ni da rahamar shi. To wani bawan Allah sai je yake ta tunani, shi ban shi da majalisa ta yi da mutane, ban shi da kaza, ban shi da kaza, ban shi da kaza, wanda za a lissafa mai a laifuka gurin Allah. Ya ga da kowane lokaci shi a cikin bautar Allah yake. Sai yake ga a'a, to ai shi aiki shi ya kai shi aljanna. Me nake wa Allah na sako? Ba ni da abokin cin naman mutane, ba ni wanda zan je in yi tsegumi, kuma ban mai kamun tsegumi gidana. Kawai sallah, azumi, ibada, a aiki na kai aljanna. Magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda ka fahimta da wanda baka fahimta ba, sama'an wa ta'an. Duk lokacin da manzo Allah ya magana, wanda ka fahimta falillahi alhamdu, wanda baka fahimta ba ma kar kai wani tunani, mugun tunani akan ta, kawai kai imani. Saboda shi wa ma yantiqu anil hawa, bayya magana bisa son zuciya, duk abin da kaji manzo Allah ya faɗi daga Allah ne. To shi wani mutum sai yake ta tunani, yake dibawa yanda ya kame da ibada, a ce kuma aiki shi ba zai kai shi ba aljanna. To kawai sai ya kwanta barci. Yana kwantawa barci ko Allah zai jarraba shi. Sai ga kawai alkiyama ta tsaya. Ai Allah sai ya nuna mai maganar manzo Allah gaskiya ce. Sai ga alkiyama ta tsaya, sai ga shi ya zo gaban Allah ya tsaya. Sai Allah ce mai, na ji abin da ka faɗa, baka tsaye gumi ko sallah kad ka mata kai ko zikiri kai zakiru ko kaza kai kaza ko duka, na ji abin da ka faɗa. To amma kar ka manci, daga cikin ni'imomin da nama za mu diba ni'ima guda, mu zo mu auna ta da ibadar da kamun, mu ga wanne zai rinjaye. Ya ce a ɗauko ni'ima ta gani. Gani da kake gani, ka kaucewa kaya, ka kaucewa maciji, ka kaucewa kwalba, ka kaucewa reza, ka yi kaza. In kana sa abu mai daɗi ka diba da idonka, mara daɗi duk da ido kake gane ko. Idan ka je kasuwa sayan yadi, da ido za ka gane wannan yadin yama, wannan bai ba. Hatta hula, hatta takalmi, kai hatta ce waɗanda za ka kawo gidanka, akwai inda za ka je ka tsaya ka ce kai wannan abun bai ba. Sai ka diba wanda idon ka yi ma, kaga hankalinka ya kwanta, sannan ka sayo ka zo ka kawo iyalanka. Allah ya ce mai to wannan ni'imar za mu auna ta da ibada taka. Ana aunawa ni'imar gani kaɗai